Kana son ka gamu da Allah lafiya, ka samu wata ibada ta nafila ɓoyayya wanda ba mai ganin ta duk duniyan nan. Duk duniyan nan ba wanda zai gani sai Allah da kai shi. Ka samu tsakar dare cikin duhu, ka tayi kai sallah raka'a biyu, ka ce Allah na bauta maka a lokacin da ba wanda ya san na bauta maka, ko ban yi dan kowa ya sani ba, dan kai da ka sa ni ka sani. Allah, wannan ajiyar ɓoyayyar ibada ina son ka aje min ita, ka taimake ni da ita da rahamarka a ranar mutuwa ta in cika da imani. An ce ibada ɓoyayya tsakanin bawa da Allah, ko ta kuɗi ko ta jiki, yana cikin abin da ke kawo kyakkyawan ƙarshe. Don baka yi dan wani ba, dan wani ya gani yayi ba maka ba, babu riya ko ɗaya a cikin ɓoyayyen ibada, sawa'un ta kuɗi ce ko ta dukiya. An ce Ali Zainul Abidina, ɗan Husaini, ɗan Aliyu, ɗan Abi Talib, yana da a unguwarsa sai ya sa a je a niƙo gari tsakar dare, jama'a duk sun yi bacci, sai ya dinga ɗaukar garin nan yana aunawa a cikin buhu, yana kaiwa ƙofar gida mutane yana ajiyewa. Sai dai da asuba in ka fito sai kawai ka ga buhun gari a ƙofar gidanka, baka san waye ajiye ba. Jama'a suka yi ta addu'a, wannan wani bawan Allah ne yake kawo mana abinci da daddare, baya so mu san waye. To Allah ya san dai waye, mun gode. Jama'a ba su gane wa ke kawo musu wannan gari ba sai lokacin da Ali Zainul Abidina ya rasu. Ana masa wanka sai aka ga gadon bayansa da alaman dabbare dabbare na ɗaukan kaya. Ashe gadon bayansa yake ɗora wannan kayan yake kaiwa mutane. Kuma ba a san ya rasu ba sai da jama'a suka daina ganin gari a ƙofar gidan, suka ce to yanzu muka gano mai ba mu gari. Lokacin yi masa wanka an ga dabbare dabbaren ɗaukan kaya, sannan kuma mun daina ganin gari a ƙofar gidan, ashe Ali Zainul Abidin ne yake mana wannan alherin da ba wanda ya sani sai Allah. Akwai wani mutum rassam, irin masu baiwar zane ɗin nan, ya zana gida, ya zana kaza, ya zana fulawoyi. To in ya samu kuɗi yana yin zane, manyan ƙasashe da al'umma suna siya da tsada. Sai ya kirawo wani mahauci, ya ce mutanen garin nan suna da talauci, kuma babban matsalar su na ga ba sa iya cin nama, ba sa yin miya da nama. To zan dinga baka kuɗi kullum ka dinga yanka musu sanu guda biyu ana raba naman a gari, amma kakka gaya musu ni ne. Kullum mahauci sai ba da sanawa, jama'a za a yanka shanu guda biyu, za a yi sadaka, jama'a silayi a yanka shanu, a yi wato watandansu, a rarraba, jama'a su ɗiba. Shi kuma wancan suna ga kullum ana fakin gidansa, ana karɓar zane, ana kawo kuɗi. Sai suka ce kai, wannan mutum da ba shi da alheri. Aka yi ta zaginsa a gari saboda an ga yana samun kuɗi amma ba a taɓa ganin yawa mutane alheri ba. Sai yaban mahauci ake, kai wannan mahauci Allah saka ma da alheri, kullum sai ka yanka shanu biyu kyauta ka raba wa jama'a, amma shi wannan gashi yana samun kuɗi, tsinannen Allah, baya taimakon jama'a, baya alheri. Jama'a suka yi ta tsine masa, suka yi ta tsine masa. Ya shi dai ja bakinsa ya shiru. Shi ma mahauci sun yi da wajewa kai ya faɗi mai bashi kuɗin yayi, aka yi ya shiru. Ana cikin haka sai Allah ya ma mai zane rasuwa. Jama'a da yawa ba su je jana'izarsa ba, saboda suna ga ba shi da alheri, ba ya kyautata jama'a. To amma washe gari da suka je karɓar nama, sai suka ga mahauci yana wasa wuƙarsa. Ina nama? Ya ce mai ba da naman ne ya mutu. Wa ke ba da shanun nan biyu? Ya ce wancan mutumin mai zane shi yake ba da kuɗi kullum in sai shanu biyu in yanka muku fi sabilillahi. Ya ce baya so kowa ya sani, daga ni sai shi sai Allah. Sai jama'a kuma suka fara inna lillahi, astaghfirullah, ka Allahu akbar, Allah ji karrai, la haula wala quwwata illa, mun cuce shi, Allah sarki, ka ina ma za mu gan shi yafe mana. Shi yasa wata ran in ka ga mutum baya wani abin da kake gani na alheri, kakka ɗauka baya yi. Akwai waɗanda ni'imar da Allah ya musu su yi abu a fili kowa ya gani ya koyi da su. Wasu ni'imar da Allah ya musu abin da suke a ɓoye suke yi. Wani sai ya sa wani ya ta yin kaza, kana ta yaban wancan mai yin, ashe ba shi yake da kuɗinsa ba, wani ne ya sa shi yake yi, yake ɗaukar nauyi. In kana son ka gamu da Allah lafiya, ka samu wata ibada ta nafila ɓoyayya wanda ba mai ganin ta duk duniyan nan. Duk duniyan nan ba wanda zai gani sai Allah da kai shi. Ka samu tsakar dare cikin duhu, ka tayi kai sallah raka'a biyu, ka ce Allah na bauta maka a lokacin da ba wanda ya san na bauta maka, ko ban yi dan kowa ya sani ba, dan kai da ka sa ni ka sani. Allah, wannan ajiyar ɓoyayyar ibada ina son ka aje min ita, ka taimake ni da ita da rahamarka a ranar mutuwa ta in cika da imani.
An ce ibada ɓoyayya tsakanin bawa da Allah, ko ta kuɗi ko ta jiki, yana cikin abin da ke kawo kyakkyawan ƙarshe. Don baka yi dan wani ba, don wani ya gani yayi ba maka ba, babu riya ko ɗaya a cikin ɓoyayyen ibada, sawa'un ta kuɗi ce ko ta dukiya. An ce Ali Zainul Abidina, ɗan Husaini, ɗan Aliyu, ɗan Abi Talib, yana da a unguwarsa sai ya sa a je a niƙo gari tsakar dare, jama'a duk sun yi bacci, sai ya dinga ɗaukar garin nan yana aunawa a cikin buhu, yana kaiwa ƙofar gidan mutane yana ajiyewa. Sai dai da asuba in ka fito, sai kawai ka ga buhun gari a ƙofar gidanka, baka san waye ajiye ba. Jama'a suka yi ta addu'a, wannan wani bawan Allah ne yake kawo mana abinci da daddare, baya so mu san waye. To Allah ya san dai waye, mun gode. Jama'a ba su gane wa ke kawo musu wannan gari ba sai lokacin da Ali Zainul Abidina ya rasu. Ana masa wanka, sai aka ga gadon bayansa da alaman dabbare dabbare na ɗaukan kaya. Ashe gadon bayansa yake ɗora wannan kayan yake kaiwa mutane. Kuma ba a san ya rasu ba sai da jama'a suka daina ganin gari a ƙofar gidan, suka ce, to yanzu muka gano mai ba mu gari. Lokacin yi masa wanka an ga dabbara dabbaran ɗaukan kaya, sannan kuma mun daina ganin gari a ƙofar gidan, ashe Ali Zainul Abidin ne yake mana wannan alherin da ba wanda ya sani sai Allah. Akwai wani mutum rassam, irin masu baiwar zane ɗin nan, ya zana gida, ya zana kaza, ya zana fulawoyi. To in ya samu kuɗi yana yin zane, manyan ƙasashe da al'umma suna siya da tsada. Sai ya kirawo wani mahauci, ya ce mutanen garin nan suna da talauci, kuma babban matsalar su na ga ba sa iya cin nama, ba sa yin miya da nama. To zan dinga baka kuɗi kullum ka dinga yanka musu sanu guda biyu ana raba naman a gari, amma kakka gaya musu ni ne. Kullum mahauci sai ba da sanawa, jama'a za a yanka shanu guda biyu, za a yi sadaka, jama'a silayi a yanka shanu, a yi wato watandansu, a rarraba, jama'a su ɗiba. Shi kuma wancan suna ga kullum ana fakin gidansa, ana karɓar zane, ana kawo kuɗi. Sai suka ce kai, wannan mutum da ba shi da alheri. Aka yi ta zaginsa a gari saboda an ga yana samun kuɗi, amma ba a taɓa ganin yawa mutane alheri ba. Sai yaban mahauci ake, kai wannan mahauci Allah saka ma da alheri, kullum sai ka yanka shanu biyu kyauta ka raba wa jama'a, amma shi wannan gashi yana samun kuɗi, tsinannen Allah, baya taimakon jama'a, baya alheri. Jama'a suka yi ta tsine masa, suka yi ta tsine masa. Ya shi dai ja bakinsa ya shiru. Shi ma mahauci sun yi da wajewa kai ya faɗi mai bashi kuɗin yayi, aka yi ya shiru. Ana cikin haka sai Allah ya ma mai zane rasuwa. Jama'a da yawa ba su je jana'izarsa ba, to da suna ga ba shi da alheri, ba ya kyautata jama'a. To amma washe gari da suka je karɓar nama, sai suka ga mahauci yana wasa wuƙarsa. Ina nama? Ya ce mai ba da naman ne ya mutu. Wa ke ba da shanun nan biyu? Ya ce wancan mutumin mai zane shi yake ba da kuɗi kullum in sai shanu biyu in yanka muku fi sabilillahi. Ya ce baya so kowa ya sani, daga ni sai shi sai Allah. Sai jama'a kuma suka fara inna lillahi, astaghfirullah, ka Allahu akbar, Allah ji karrai, la haula wala quwwata illa, mun cuce shi, Allah sarki, ka ina ma za mu gan shi yafe mana. Shi yasa wata ran in ka ga mutum baya wani abin da kake gani na alheri, kakka ɗauka baya yi. Akwai waɗanda ni'imar da Allah ya musu su yi abu a fili kowa ya gani ya koyi da su. Wasu ni'imar da Allah ya musu abin da suke a ɓoye suke yi. Wani sai ya sa wani ya ta yin kaza, kana ta yaban wancan mai yin, ashe ba shi yake da kuɗinsa ba, wani ne ya sa shi yake yi, yake ɗaukar nauyi.